Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shirin Tiryan Tiryan shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online Television. Shiri ne da muke kawo masu madafun iko da wasu wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, a kusan sati ɗaya zuwa na biyu da ya gabata, ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, ta hanyar kwamishinan ma'aikatar kuɗin Alhaji Rabi'u Garba, sun fito da wani bayanai na gasganta dalilansu na dakatar da albashin wasu daga cikin ma'aikatan jihar Zamfara, wanda a cikin bayanansu sun yi kirarin wasu daga cikinsu da aka riƙe wa albashin akwai wasu bayanai da ake nema waɗanda zai gasganta ko kuma akasin gasganta zamansu 'yantacci kuma ingantaccen ma'aikata na gwamnati a jihar Zamfara. Wannan batun ya jawo cece kuce da dama, musamman ga waɗanda Allah ya jarabta da fadawa cikin wannan matsalar ta riƙewa albashi. A idan ka saurari ra'ayoyi mabambanta da yawa, za ka ji an ce wasu wannan matsalar ta auka musu ba lalai ma'aikata ba ne na bogi. Wasu kuma za ka ji an ce ƙila akwai wasu dalilai da yasa suke saman tsarin jadawalin albashi na gwamnati. Waɗannan abubuwan sun jawo rikita-rikita da ɗaura kai, maganganu suna kai suna komowa. Manufar wannan shirin da za mu yi yau shine domin ganawa da waɗanda abun ya shafa kai tsaye, wato ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago na jihar Zamfara, domin fahimtar mi a gaskiya al'amarin da ya faru, miye aka yi wanda ana ganin daidai ne, miye wanda ba daidai ba. Tambaya mafi muhimmanci a wannan tattauna da za mu shine, ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara tana da hurumi a doka na dakatar da albashin wani ma'aikaci a jihar Zamfara? Idan ba ta da dama, haƙƙi ne nawa? Shi wanda ke da haƙƙin na tabbatar da cewa wani ma'aikaci bai rasa albashin shi ba, me yake yi aka ɗauki wannan hukuncin a hannu ba tare da ganin cewa an bi tsari da doka ta aikin gwamnati ba? Domin tattauna wannan shirin, muna tare da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara da kuma takaran shi na trade union. Za mu sha da tsawon awa ɗaya muna tattauna wannan batun domin fahimtar gaskiyar al'amarin yadda wannan turka-turkar ta riƙe albashin ma'aikata a jihar Zamfara take. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, wai mai fitaccen jaruman fina-finan Hausa suke faɗa game da tashar Thunder Blowers? Ku saurare su. Ga ka a gidan TV Thunder Blowers Online TV.
Gaskiya ne.
Me ya burge ka game da wannan tashar?
Gaskiya abin da ya burge ni, ko kuma in ce abubuwan da suka burge ni, suna da yawa. Na farko, da yanayin yadda muka zo gurin, da yanayin karɓar da aka mana, wannan na ji daɗi kuma shi ma ya burge ni. Da kuma yanayin yadda nake ganin tashar a online, wanda mutum zai a wayarsa ma za ka buɗe za ka kalla, shi ma ga wannan ɓangaren ya burge ni.
To, kun dai abin da jama'a suke faɗa game da wannan tashar ta gidan talabijin ta yanar gizo Thunder Blowers.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Muna tare da shugaban ƙungiyar ita Trade Union ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade Mansur Mustapha Kaura, kuma yana tare da mu a wannan ɗakin na tattauna. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kuma kamar yadda kuka gani, akwai Comrade Bashir Mafara, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara. Allah bai, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji Mansur, zan fara da kai. A matakin ƙungiya, wani dalili kuke ga yasa gwamnatin jihar Zamfara ta hannun ma'aikatar kuɗi ta ƙirƙiro da wannan tsarin na tantance bayanan ma'aikata, wato data update?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. A wannan tambaya da kai min, Malam Anas, kamar irin tambayar da mala'ika Jibril ya ma shi manzo Allah sallallahu Da ya tambaye shi shine ya ce mai tambaya bai sani ba fiye da mara tambaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai dai mu yi hasashe. A hasashe na shine mun ji wasu bayanai cewa suna son su gano ainihin ƙididdiga na ma'aikata. Amma abin da ba a yi da kai ba, ka san ba za ka iya karawa ba. Kamar da ka sani, an sha yin irin wannan bincike ba ɗaya ba biyu ba. Mun gane shi lokacin Yarima, mun gan shi a lokacin Mamuda, kuma mun gan shi a lokacin shi
Abdulaziz, gwamnati ta
mai daraja kuma gwamna na Zamfara, Abdulaziz Yari. To, wannan bincike wanda ake cewa ana son a yi, mai yiwuwa yana da alaƙa da ƙididdiga ne na ma'aikata. Amma mu tunda yanzu daga baya ne aka shigo da mu a wani wanda ake ce monitoring committee.
Ba ma cikin main committee ba, sai dai
Monitoring na monitoring din biometrics din wanda aka yi. So shine kawai muke nan ne muke da contact da menene ke faruwa. So kaga ba za mu iya cewa ga abu. Ina ganin wannan abun, abin da yasa su kai shi, su za ka tambaya gaskiya.
To alhamdulillah. Comrade, kamin yanzu, kamar yadda shi comrade ya tsokaci, ina ganin a jihar Zamfara babu irin kalar bincike, verification, wanda ba mu gani ba. Shin wai menene aka kasa ganowa da kowace gwamnati ta zo sai ta yi bincike na ma'aikata? Shin akwai ma'aikatan mabugin ne ko babu?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Comrade Mansur ya bayani, kuma kai ka ƙara yin bayani ga masu kallon mu, masu sauraron mu. A hakika tun zuwan mu Zamfara State, an sha yin verifications daga local government zuwa UBE ne zuwa Ita jiha kanta an yi verifications adadi mai yawa.
ita jiha.
To, ƙila bai rasa nasaba da tunanin su gwamnatoci cewa ƙila wage bill ɗin nasu ƙila yana yi musu nauyi, ko kuma tunanin da suke da shi cewa ƙila ma'aikatan da suke tunanin suna da su ƙila ba su kai adadin da aka ba su ba. Ba mamaki wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yi. Amma ba laifi ba ne in aka ce ƙila ana son a aiwatar da wani abu. Misali, a ce za a zo a yi bincike ma'aikatan da muke da su mataki zuwa na biyu ko zuwa na uku ko zuwa na huɗu, ko kuma ƙananan ma'aikata nawa a gare mu, manyan ma'aikata nawa a gare mu, sector by sector. Misali, a ce education sector ko health sector ko kuma agri ko da sauransu. Misali, a ce ana son a tantance mutum nawa akwai, ko kuma da kila babu su cikin database, saboda da ai ga rubutu muke, ko da mun ka zo ta taga aka ansa albashi. Amma sai gashi yanzu an dawo an ce kowa zai karɓi albashi banki da sauransu da sauransu, har lokacin da Allah ya kawo mu ana wannan e-transactions din. So ba mamaki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake. Amma dai in za a yi misali ko yaushe za a yi verification, abinda a concern namu shine wahalar da ma'aikata da ake misali in the process. Amma in za a zo a yi, gwamnati ta hito da wani tsari na tantance ma'aikatanta, tunda ai ma'aikatanta ne ya ta yi employing nasu, in akwai wani dalili da zai sa a yi, ba laifi ba ne a zo a yi.
Amma a yi shi in such a way that mutane ba za su wahala ba, kamar yadda muke gani wasu wurare da yawa a kai 2 na dare, 3 na dare, ba a kammala ba.
Kuma ƙarshen ta ma kai verification kuma ka zama
Kuma ƙarshen ta kila kuma ka zama kai da an ma'aikacin na ƙwarai, tunda mun sha ganin haka nan. Ma'aikaci kake, ka yi shekara 10, 10 sha wani abu kana aiki, amma ko da za a zo verification, duk takardar da aka so kana da ita. Amma kila saboda human error, tunda ai su kan su masu yin verification ɗin, ai su ma mutane ne yan adam, kuma suna iya kuskure. Mun sha gani ko wannan da aka yi, akwai mutane da yawa da mun tabbatar da ma'aikata ne, amma saboda wasu da su kuma sun fada cikin wannan hatsarin rashin samun albashi.
Wai Alhaji Mansur, kai tsohon ma'aikaci ne a can da tun jihar Sokoto, wai ana irin wa'in ga verifications da yawa? Abin da yasa na ƙara wannan tambayar, sai in ga kamar yanzu sai ka ga gwamnati cikin tenuwa guda tana iya verification su uku ko su a can da kuka yi aiki tun kana farko har Allah ya kaddara aka dawo Zamfara.
Ni abin da nake magana shine verification ba laifi ne gwamnati ta yi ba, domin kowane lokaci gwamnati ya kamata ta gano ƙididdiga menene a strengths ɗin ma'aikatanta. Amma abin da an matsala shine mun ga verifications kala-kala kamar yadda na gama. Gwamnatoci na siyasa wata rana sai ka ga ba su da political will na su yi implementing ɗin abin da zai hito daga Kwamiti ɗin a wajen bincike.
daga bincike.
Bari in baka misali. Lokacin mai daraja a shi tsohon gwamna Dr.
Abdulaziz kenan?
Abdulaziz Yari, ni mun yi verification exercise, kuma zan ce ma na yi chairing in committee na report ɗin wannan. And wani tsohon ma'aikaci wanda yake shine head of service a da, Mustapha Isa, Season ma'aikaci ne, da ya duba kundin sai ya ce shi dai wa tarihin aikinsa bai taɓa ganin report ɗin da comprehensive irin shi ba.
Mustapha Isa.
Amma abin da zai baka mamaki, Malam Anas, shine report ɗin yanzu maganan nan da ake yi yana nan an sa shi ƙarƙashin drawer an aje, ba a yi implementing ɗin komai a ciki ba.
To me yasa gwamnati in ta zo ba ta kakkaɓe rawan report, maimakon a koma cewa yanzu sai an koma tara ma'aikata? Me yasa ba a kakkaɓe wanga report ɗin? Tun da dai wani kwamiti dai ne gwamnati ta za kuma.
So kaga abin da nake so in gaya ma shine mu abin da muka lura, duk mutumin da ya aiki kuma yana da considerable experience ga aiki ya san cewa ita gwamnati, abin da ai gwamnati shine continuity. That is why ake cewa tana da vicarious liability.
Ci gaba.
Baka nan za a cin bashi, in ka zo baka cewa dole ka biya.
Kuma dole ka biya.
To haka nan gwamnati take tafiya. Saboda haka ina tunanin ba verification an matsala ba, amma abin da an matsala shine will na a yi implementing ainihin wannan report shine.
To, kuma da zan dawo gare ka, a ƙa'ida wake da haƙƙin yin tantance tsari na ma'aikata, wato verification? Shin ofishin shugaban ma'aikata ko kuma ofishin kwamishinan kuɗi? Abin da yasa nake waƙa tambaya domin mu fahimci wake da hurumi yi, ko kuma wanda ya ɗauki mataki irin wannan yana da hurumi ko bai da.
Wannan tambaya taka tana da muhimmanci sosai, saboda ya yiwu da yawa mutane ba su san me ya kamata a ce an yi ba, ko kuma menene ka'ida ta zo da shi. Shi harka ta aiki, kahin a haihe mu ma ana aikin gwamnati, kuma ba da kai aka yin aikin nan ba.
Ƙwarai ku.
Komi yana da nashi tsari, tun daga constitution har civil service rules da aka magana, scheme of service da aka da sauransu, duka kundaye ne waɗanda ya kamata a ce su ake amfani da su wajen aiwatar da kowane irin aiki, tunda babu wanda ya ɗauko aikin nan da ƙauyen su ya taho da shi.
Ya isko shi ne.
Ko da system ne ya iske. So kamata ya a ce system ɗin nan, tunda doka ta taho da shi, sai a diba a gani mai dokan nan ta ce game da kowane irin al'amari da mutum zai.
Na.
Harka ta an ce head of service, Shugaban ma'aikata.
Shugaban ma'aikata.
Duk haraka ta ma'aikaci, aikin gwamnati dai, ban ce wani aiki can ba, ma'aikata da haraka ta aikin gwamnati, babu yadda za a yi a gudanar da ita ga jiha ko kuma kila a mataki na ƙasa a gudanar da ita misali ba tare da Office of the Head of Service of the Federation ba.
So Haka nan take matakin jiha.
Matakin jiha.
Bai kamata a ce an yi wani abu ba wanda ya shahi ma'aikata ba tare da hitowar wannan al'amari daga ofishin shugaban ma'aikata na jiha ba. So ga ka'ida, shi harka ta verification, harka ta maintaining ma nominal roll na ma'aikata, ma'aikaci nawa a gare mu, ma'aikaci nawa ya ritaya, ma'aikaci nawa ya rasu, ma'aikaci nawa ya kamata a ɗauka, duk wannan haƙƙi ne na ofishin head of service.
Ba ma'aikata kuɗi ba.
Ai in ka wasu jihohi, Dr. Anas, harkar biyan albashi ma, ai ba ma'aikatar kuɗi ka biyan albashi ba, ba wata ma'aikata ka biyan albashi ba. Ka tahi inda jihohin da suke ƙoƙarin su ci gaba, ai an yi decentralizing albashi. Decentralization, misali ni ma'aikatar aikin gona misali, ni da a permanent secretary, ni an responsible ga duk ma'aikacin da an ma'aikatan nan. Na san ma'aikaci nawa gare ni, na san ƙananan ma'aikata nawa gare ni, manya nawa gare ni, mutum nawa zai ritaya lokaci kaza, mutum nawa ya kamata a ɗauka, sashe kaza mutum nawa a gare ni, sashe kaza mutum nawa a gare ni. So ya kamata a ce kuma ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar shari'a, ma'aikatar lahiya, ko ina ya zan akwai wannan, amma cibiyar tana ofishin shi shugaban ma'aikata na jiha, because su ma'aikata, su permanent secretary, su da su ne shugabannin ma'aikatansu da directors generals, Da executive secretaries da sauransu, ai duk ƙarƙashin shi shugaban ma'aikata na jiha suke.
Turanci an kira su chief accountant.
So ya kamata a ce koyaushe akwai wannan linkage din tsakanin shi shugaban ma'aikata da waɗanga ma'aikatu da kuma waɗannan chief executive officers ɗin waɗannan ma'aikatu nasu, game da harka da ta shahi aikin gwamnati, game da harka da ta shahi ma'aikata, game da harka da ta shahi albashinsu da duk wani al'amari da ya shahi harka ta aikin gwamnati.
So don haka ma'aikatar kuɗi ba ta da hurumi misali a dokance.
A dokance, ko ina ka tahi, kamar da na yi ma bayani, haƙƙi ne na shugaban ma'aikata na jiha ya gudanar da wannan al'amura.
A comrade, zan dawo wurinka. Wai me tsari ko kuma sharuɗin da ya kamata a cika kamin a ce an dakatar da albashin ma'aikaci?
To,
A matsayinka na ma'aikacin gwamnati.
a Doka dai, abin da na sani, idan za a tsaida albashin mutum wanda kake wa aiki ɗin nan, kamar idan ministry ce, kaga permanent secretary shine a in charge of personnel. So ya Allah shi director admin din shi da sauransu, har waɗanda aka sana admin sun lura da cewa mutumin ba a gamsu da yadda ke tafiyar da aiki ba, ko yana bai zuwa aiki ko wani abu, to za a fara bashi query. Aka yi query ne da ansa within 24 hours. Idan Answer shi is not satisfactory to the aiki, to wannan za a bi process.
An gamsu.
Idan senior staff ne, a kafa management committee ta zauna ta gani, daga nan har a ɗauki matakin na cewa a tsaye mishi da albashi. So shi permanent secretary ɗin, on his request, zai rubuta cewa bai gamsu da aikin wannan ba, a riƙe albashinsa.
Shi ne ƙa'ida.
Shi ne ƙa'ida.
Na to idan aka samu akasin haka daga wani wuri, an riƙe albashin ma'aikacin da yake ƙarƙashin ka kana perm sec, shin daidai ne ko kuma in ba daidai ba ne, misali wani mataki ya kamata a ce an ɗauka?
Matakin da ya daidai a ɗauka, kamar yadda shi Comrade Bashir Mafara ya faɗa. Ka san an yi decentralization na albashi.
A yanzu kamar mu Zamfara ai centralized ne ko?
Centralized payment ne ake biya. So decentralization
Wato wuri asusu guda ne ake ɗauka.
Shi ne shi shugaban ma'aikata. Wannan albashi ya kamata, domin shi ne ke riƙe da ƙididdiga ta ma'aikata. Ka fahimta? To kaga shi ne a daidai a kowane lokaci ya zanta cewa abin da za a yi wanda ya jibinci harka ta staff matters. Ka gane? A yi routing ɗin wannan al'amari zuwa gare shi. Domin shi yana da wakilai kamar yanzu Najeriya, Doctor. Ai muna da ambassadors a Wasu ƙasashe na duniya.
wasu ƙasashe.
Idan ambassador ɗin Najeriya ya zo a ƙasar Britain, to za a karɓe shi kamar shugaban ƙasa ne ya zo. Haka wakilin shi a head of service da ke permanent secretary a ministry.
A ministry. Kamar head of service ɗin.
Kamar head of service ɗin ne ke aiki wurin.
A shi sa ake ce ai ita gwamnati wato delegation ne, delegated authority ce.
Wato nauyi ne ake azawa.
Eh, nauyi ne kawai zaka kamar kamar abin nan da Hausa da ke cewa dan aike ne, amma jikada ne, ka gane?
Zaka aza wani
To idan ya zo, to kamar za a bashi wannan mukami na wannan wanda ya turo shi. So kaga haka nan aikin gwamnati din yake tafiya ga abin da yake kunci.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu shiga kashi na biyu na wannan tattaunawar. Muna tattaunawa ne akan matsalar rikita-rikitar rikewa wasu daga cikin ma'aikatan jihar Zamfara albashi sanadiyar bincike da aka yi da ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ta gudanar, musamman ƙarshen wannan watan da ya gabata, watan Agustan shekara ta 2020.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku
gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a wannan tattaunawar da muke yi ta a cikin shirinmu na tiryan tiryan, kuma muna karɓar shugabannin ƙungiyoyin nan na kwadago TUC da NLC a wannan ɗakin namu, inda muke tattauna muhimman batutuwa da suka jibanci rikita rikitar riƙe albashin ma'aikata a jihar Zamfara. Comrade, albashin nan na watan Agusta da aka yi, me ƙididdiga yawan ma'aikatan da ba su samu albashi ba?
To,
bisa ga bayanan da kuke da su.
A bisa ga bayanin da muke da shi, mutanen da aka riƙe ma albashi na watan 8, an kasa su kashi uku. Kashi na farko, akwai waɗanda aka ganin ya cancanta su aje aiki, ba su aje aiki ba. Kashi na biyu, akwai waɗanda kuma contract appointment ne, ban san yadda za mu
An ɗauke su kamar ma'aikatan wucin gadi.
Wucin gadi, contract appointment shine an ka ɗauke su. Sannan category na uku kuma su ne waɗanda adda matsala da form wanda an ka yi, Kila sun cike shi ba daidai ba, ko kuma ba su cike ba, ko ba wasu bayanai, ko kuma sun cike kila sun kama ma'aikatunsu ba su Maida ba.
An ka cike. ko akwai wasu bayanai da Maida.
So bisa ga wannan bayanin da muka samu, mun duba, akwai mutum 2,366 wanda su ne ba su samu albashinsu ba na watan August da ya wuce. Shi ka tambaye ni?
Shi na tambaye ka.
Kuma shi na
So yanzu ina so ku a bisa naku bincike da kun kai, musamman matsalar contract staff ɗin nan, shin kashi nawa ne na wayan ga ma'aikatan na wucin gadi? Kamar misali, ana zargin akwai wayanda su ba su taɓa aiki ma suka yi ritaya aka biya su, ballantana a ce kila an koma ɗaukar su. Kila inyamurai ne wayanda aka ɗauka aka tura irin Gayari, Gyalange a Gumi su yi koyarwa.
Eh, kamar yadda ka sani, su contract staff muna da kashi biyu. Kashi na farko su ne 'yan jiha ne, sun yi aiki, sun kai shekarunsu na barin aiki, amma saboda wata buƙata da ake da su na su zo ila su sake ba da wata gudunmawa na sashen aikinsu, An ka sake dawowa da su. Akwai kuma waɗanda 'yan wajen jiha ne suka zo su ma saboda buƙatar aikinsu da ake yi, ko kuma saboda ba mu da isassu nan cikin jiha, aka ɗauke su aiki, aka tura su sassa daban-daban wanda suke gudanar da ayyukansu. Waɗanda suka fi kowa yawa cikin wannan al'amari na contract appointment, kamar yadda mun ka sani, su ne in ka je kamar Teacher Service Board misali, kamar Female Education Board, kamar Arabic and Islamic Education Board, amma dai babu kamar Teacher Service Board, Science Board misali, da su Female Education Board.
Wanda aka dakatar.
Sai kuma Hospital Service Board, inda za a ga likitoci ne, nurses ne da sauran category na ma'aikata waɗanda an ka ɗauko su sun ka zo suna ba da gudunmawa a matsayin contract staff.
Saboda asibitotan
To waɗannan shine category da muke da shi na ma'aikata waɗanda su ne contract appointment.
To amma yanzu ya za ku sorting out na matsalar contract ɗin ga? Shin sallama su za a yi?
To Shi yasa ai kaman tambayoyin da suka gabata cewa wa yake da hurumin yayi kaza.
Misali.
Kila da a ce misali duk wannan al'amuran da suka taso an aje su bigirin da ya kamata a aje su, da ba haka al'amuran za su kasance.
Da kila ba za mu yi wa tambayar ba.
Ko da misali za a ce ko ba a bukatan aikin ka, misali kana contract staff, ba a bukatan aikin ka, ai ba bisa hanya ɗaya an ka gane ka an ka ɗauko ka an ka baka aiki ba. A sai da kai yi applying ko kuma an kai advertisement misali ga jaridu, misali ka gani kana da buƙata kuma kana da takardun da ake buƙata, ka taho kuma aka yi ma interview, because na san da yawan sai da an ka kira sun ka an ka interview, an ka tantance takardunsu da competency nasu, sannan an ka ba su dama su je su yi ayyukanka. To da kila haka nan ɗin aka yi, da kila za a ba da shawara a yi wani abun da ba haka aka yi ya kamata a yi shi ba, saboda waɗannan contract staff ɗin da kake gani da yawa, idan ka je kamar su Teacher Service Board da sauransu ɗin nan, ka tafi makarantunmu na secondary school da suke ƙauyuka, inda 'yan jihar da yawa ba su son a kai su wuraren saboda wasu dalilai, waɗannan bayan Allah da aka ɗauko da wasu wurare su ne ake tura waɗannan, tunda ba su da zaɓi, su ba jihar su bace.
Na ƙauye. Duk inda ka
Dole duk inda aka kai su, da yawan su ma sai an ce to duk inda ma aka kai ku za ku yarda, su ce sun aminta, sannan a kai su wuraren nan. Da yawan su kuma za ka ga misali saboda wasu dalilai, mu namu al'umma misali in ka tafi za ka yi karatu kila a da NCE level ko kuma a degree level, ka haison kai Hausa Islamic Studies, ba wai na rena Hausa Islamic Studies ba, ko kuma ka ce ka yi agric science, ko kuma ka yi history, ko kuma ka yi sociology, ko kuma ka yi wani abu.
Na fahimce ka.
To amma ga duniya ta kimiyya misali, in aka ce misali babu physics teachers, babu chemistry teachers misali, Babu mathematics teachers misali, Da yawan makarantun sai ka ga waɗanga teachers ɗin, wanga science ko science subjects ɗin ana buƙatar malaman su babu.
Mathematics. English ma.
To saboda haka ne ai need based ne most of recruitments ɗin da kaga ana yi misali, saboda mun lura ba mu da malaman physics da yawa, mun lura ba mu da malaman lissahi da yawa, ko malaman masu koyantar da turanci babu su da yawa. To saboda haka nan sai mu ce okay, to mu yi advertisement misali. In mun kai advertisement misali, jaridu sun ka ɗauko mutane sun ka zo, okay, to kun ji irin waɗanda muka so, masu qualification kaza, masu areas na specialization kaza, sai a ɗauke su. Kuma aka ɗauke su a tura su an ga wurare. So yanzu da mun ka gudanar da wanga al'amarin, shin mun duba mun ga implication na wanga abin da mun kai misali na korar kai tsaye, misali mun kace waɗanga contract staff ɗin misali daga inda suka aiki? Akwai buƙata kwashewa tunda akwai yaran mu wanda sun haƙara makarantu suna son a ɗauke su aiki.
Amma za su iya zuwa wayancan
To amma za su iya zuwa waɗannan wuraren inda 'yan uwanmu mutanen ƙauye suke, kuma suna da buƙatar services ɗin nan, sannan suna da areas na specializations ɗin nan da ake so, tunda bai yiwuwa a yi running makaranta babu science teachers misali.
Bai yiwuwa.
Haka in ka ta misali hospital board misali, akwai likitoci da yawa waɗanda na san su agin shiƙin asibitotan da suke. Akwai midwives masu ungozoma da akwai asibitotanmu na ƙauyuka. In kana so ka zagaya misali ka tafi irin ƙauyukan asibitotanmu na ƙauyuka, bari kar in faɗi sunaye kada 'yan bakura su ce da su nake. Misali ka tafi asibitotanmu na ƙauyuka misali, ka duba ka gani likitocin nan da nurses ɗin nan da ungozoman nan waɗanda suka tsayawa su gudanar da ayyukan nan.
Hausawan mu ne.
Tsakani da Allah ka tsaya ka duba ka gani wa'annan mutane ne ke yin wannan. So ashe yanzu in kai tsaye mun ka ce mun katse aikin da wa'anga mutane suka yi, babu wani plan da akwai misali kwashewa. Ni na ji daɗi shekaran jiya, satin da ya wuce, gwamna ya ce za a ɗauki nurses da midwives 200. Wannan is a very welcome development. Amma kahin a kai can, kahin duk a gama processing ɗin abin da za a yi misali, Waɗannan mutanen da suke gudanar da waɗanga ayyuka wanga wurare, anya mun duba implication na jaye su immediately?
Gaskiya.
Ba mu shirya misali ga waɗanda immediately sun yi withdrawn su su tahi ba? Shin kuma in sun tahi immediately da an tura waɗannan, za su iya cika gurabun da waɗancan za su bari?
Tunda wasu sun shekara 5, 10, 20.
Because da yawan su sababbi ne yanzu suka shigo. You understand?
Ƙwarai ku.
Yanzu misali Yariman Bakura ɗaya, in ka diba cikin list ɗin waɗanda affected by this, za ka ga misali kusan mutum 60 da wani abu. To yanzu in misali za a ce Yariman Bakura mutum 60 da wani abu, yau yau misali mu ce ku kace aikin da kuka yi saboda ba a biya ku albashi, misali a kace aikin da suke gudanarwa, kana ganin asibitin nan za ta iya gudanar da ayyukanta?
Za ta tsaye ba gaskiya.
To ita kenan da ke cikin birni, ina ta ga ayyukan asibitotan da suke ƙauyuka? Yanzu akwai likitan da na sani, kusan akwai likita guda biyu da na sani wanda na san su a jigo na asibitocin da suke, kuma ba local government da suke ba, akwai local government ɗin duk da a surrounding local governments, na san suna amfana da ayyukan da waɗannan mutane ka gudanarwa.
Maƙwabta da su.
To kaga kila inda misali a ce okay, to an kawo duk wanda adda ruwa ga tsaki ga wanga al'amari, in policy ne na gwamnati misali a terminating aikin nasu, misali a tsayar da contract staff duka, a tsayar da su misali, an gwamnati ta yarda da ta yi haka nan, sai a kira masu ruwa da tsaki a gani su wane ne ake son misali a tsayar da ayyukansu. Shin in an tsayar da su ya zai shahi al'ummanmu? To in an tsayar da ayyukansu, su wane ne za mu sa misali su cike gurbi, saboda kada wannan ya zama kamar wani abu kuma wannan na cutarwa ga al'ummanmu misali.
An ba da wani gibi.
To kuma ai akwai doka, tunda contract ne ai kun kai entering into.
Dole akwai tsari.
Akwai tsari misali, kuma ita doka civil service rules ai ya ce misali ga yadda za ka ɗauki mai contract appointment, kuma ga yadda za ka yi in kana son gwamnati ba mai contract appointment ba, ko kai ta ce misali tana son ta tsayar da ayyukanka, sai a bi ka'ida, sai a tsayar da aikinka, abin da a haƙƙinka a baka kai ta tafiya. To amma misali ka yi aiki ka kai 28 ga wata ko 27 ga wata ko 30 ga wata, sannan a ce ba a baka albashin ka na wannan wata ba, tsakani da Allah.
Kuma an dakatar da kai.
Kuma an dakatar da kai. To ina za ka sa kanka? So ba dole ba ne mutane su rungume hannuwansu, ba dole ba ne mutane su yi shiru da bakinsu. Amma dai alhamdulillahi na san kila ba ka rasa wasu tambayoyi da za ka yi mana zuwa gaba.
Ƙwarai ko.
Bari in bari at this level.
A comrade, ina so in dawo gare ka. Yanzu me matsayin labor union ga wagga rikita rikita? Ka ji dai dogon sharhi da a comrade dai, ba wai su ku kuna kalubalantar dakatar da 'yan contract ba ne.
To,
So amma kamar la'akari da irin wasu sharhi da ya na cewa a dubi bukatuwa da kuma abin da yake a ƙasa na cike bukatuwan nan domin kada al'umma su cutu. So yanzu an riga an yi wannan. Yanzu wani mataki kuka ɗauka kuma meye matsaya?
To abin da zan gaya ma gashi Comrade Bashir Mafara. Mun zo mun so mu yi zama da sassa na A'a, na ƙungiyoyin ƙwadago domin mu zauna mu tattauna game da wannan matsala.
Da gwamnati. Na ƙungiyoyi. Na. Na.
To abin da ya hana an ɗibi wasu mu an samu cikin wannan abin, to sai mun yi bincike mu gano menene matsalolin, ya za a tunkare su, sai mu dawo gida sai mu san menene za mu yi. Amma yanzu kamar mu ce ga matakin da za mu yi, gaskiya babu wani matakin da muka kai ƙarshe, sai mun ƙara binciken mene ke faruwa. In mun tattara bayanai to za a ji mu nan gaba.
To yanzu shikenan su sun zama kurari kenan for now.
A ƙari bisa ga abin da shi Comrade Mansur ya faɗi.
Shi don kaga yanzu in ba ci mu matsaya ba shikenan.
A ƙari bisa ga abin da ya
Okay.
Kamar yanzu matsalar da kake magana, kamar mu me za mu yi?
faɗi. A mun
Ai mun shiga muna bincike domin ba za ka ɗauki mataki ka ce kai za ka yi kaza kaza ba, ba tare da kana da cikakken bayanai ba na menene ya faru, su wane a involve, sai mutanenka sun ji.
Na fahimta. Na.
To ita gwamnati yanzu ta ɗibi wasu mutanenmu ta sa cikin kwamiti na wannan biometrics. Nan ne za mu sa tattara bayanai, to sai mu kai ƙarshe ga abin da ya faru, kuma ita ƙungiyar ƙwadago ga matakin da ta ɗauka game da waɗannan mutane.
Kamar na.
Amma for now abin da nake faɗa ma, for now ita ƙungiyar ƙwadago tana nan tare da ita ta ana waɗannan bincike kuma za ta faɗi matsayarta insha Allah nan gaba.
Na fahimce ka. Matsayarta. So yanzu kamar yadda na ji hamawa ka tambaya ɗazu, yanzu su matsayinsu shikenan sun koru kenan?
A'a.
To.
Abu na farko dai, kamar yadda shi comrade ke ƙoƙarin ya ma bayani, tun sadda muka ji bishi-bishin waɗanda abubuwan suna iya faruwa, tun da ba kiran mu aka yi aka ce mana ga abin da za a yi misali.
Ba formally aka gaya muku ba.
Mun yi rubutu zuwa ga shi gwamna ƙarƙashin shi shugaban ma'aikata, because shi a hurumin da ya kamata a ce mu in muna da matsala misali ta ma'aikata, kafin mu sami kowa mu sami shi shugaban ma'aikata.
A ce head of service,
Kuma mun yi rubutu mun same shi. Kuma tsakani da Allah, ko da muka rubuta mai takardar nan, ya kira mu, mun zauna duka, mun yi meeting da shi. Kuma ya gaya mana matakan da ya ka ɗauka don ya ga cewa an yi addressing waɗannan issues ɗin. To, unfortunately da abubuwan nan suka gudana, kamar da shi ya ce, mun sha zama da su kafin mu kai wannan level. Amma yana da kyau masu saurare su sani, ƙungiyoyi na kwadago ko ƙungiyar kwadago ita uwa ce fa.
Gaba ɗaya.
Amma akwai shugabanni na ƙungiyoyi, because in ma mun zauna mu a level namu misali, abinda ake ce mai State Admin Council.
Admin council.
Amma akwai Executive Council wanda shi an nazartarwa.
Wanda kila kowace ƙungiya tana da
Duk wani mataki da za a ɗauka babba, dole sai an kirawo sakatarora da ciyamomi na waɗanga ƙungiyoyi waɗanda aka ce ma State Executive Council. In baka misali, akwai sashen harkar asibiti misali, akwai irin su medical and health workers misali, Akwai nurses and midwives misali, akwai RATTAWU gidan rediyo, akwai NUJ, akwai su ga sunan da yawa, Civil Service Union.
Mun na san akwai RATTAWU. Akwai NUJ. Na fahimta.
To su an mataki wanda ake iya zaunawa Ko menene za a yi wanda ya shahi al'umma, wanda yake mai girma ne, su ne ake zauna at that level akai.
sai a ɗau.
To mun zauna at the state admin level, mun yi magana. Sannan kuma wani sashe na State Executive Council kuma mun zauna. Amma tsakani da Allah, abinda mun ka tattauna kahin shi monitoring committee da an kasa, wanda su kuma Mansur sun zauna at the level na kwamitin da shi head of service ya kafa, an zauna a ma'aikatar kuɗi, wanda shi permanent secretary na ma'aikatar kuɗi shi a chairman na wannan monitoring committee, shi da sauran manya-manyan mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki.
Ga harkar
To su ne an kasa as monitoring committee. Kuma kamar yadda ya bayani, muna fata su zaman da za su yi, saboda two wrongs cannot make right.
Ƙwarai ku.
Inna an yi kuskure, an ka ce na a yi kuskure, misali, sai ɓanna ta auku.
To ɓanna ta
Amma inna an samu kuskure misali, kamata ya yi sauran parties kuma sai a zauna a gaya za a yi a gyara. Wanga mutane da kake tambaya ko an kai ƙarshe
Cewa shi kenan
cewa shi kenan, ba shi kenan ba. Kuma ko shi kwamitin da an ka kafa da su ma'aikatar kuɗi ba su ce shi kenan kowa ya rasa albashi ne ba. Matsala ta fom misali, wanda su sun kai kowa yawa, abinda an ka kai ƙarshe shine wanda adda gyara ga fom ɗinai, to ya taho shi gyara. Wanda kuma bai cika fom ba kuma tabbas ma'aikaci ne, to ma'aikata ta taho ta karɓan mai fom ya cika ya dawo da shi misali. Wanda kuma ya cike bai maido ba, to yanzu sai ya maido da su. So kuma ana nan ana tattarawa, yanzu haka bayanin da muke, ana nan ana tattarawa. Muna tabbatar da ma cewa da sauran jama'a cewa waɗannan mutane, duk wanda an ma'aikaci na hakika, in Allah yadda an ka gama haɗa waɗannan forms nasu, za a mai musu da kudadensu.
Alhamdulillah.
Masu ritaya kuma, waɗanda an ka ce sun yi ritaya kuma misali, wanda duk ya yi ritaya, ai babu dalilin da zai sa kuma ya ci gaba da zama cikin aikin gwamnati.
To, akwai ƙari.
In shekarunka sun kai naka aje aiki, ai sai ka aje, kai ma ka je ka huta, ka gode ma Allah. Kowa abin da ya kamata, wanda an ma'aikaci, Allah ya kai shi wannan lokacin.
gaba.
So abin da ake magana kenan, wanda muna nan muna tantancewa list ɗin da an ka na masu ritaya, shi ma na duba kuma na gani tsakani da Allah akwai waɗanda kila ba su sani ba, dan da yawan su ma'aikata ne, kila wasu matan kicin ne, wasu da sauransu. Babu tabbacin cewa za su san cewa kila sun isa Lokacin aje aiki yayi.
Lokacin aje aiki yayi.
To amma inda ma'aikatan sun rubuta musu ko kuma sun faɗa musu cewa wancan lokacin aiki bana aiki yayi, ko wani mai gadi ne ko masinja ne ko mai, sai su rubuta, sai su zo su a ba su haƙƙinsu, sai a ci gaba da fashin abin nan. So ba laifi ba ne in misali mutum ya kai lokacin barin aiki, a faɗa mai cewa wane, ka rubuta lokacin barin aikin ka yayi. So muna nan muna tantancewa an ga list
Kuma da kamar ka so ka yi.
A ƙari kawai ɗaya ne game da shi abin da comrade yake faɗa. A halin yanzu, ranar Juma'a Wadda ta gabata, a Minister of Finance in meeting ɗin da shi da wannan kwamiti ya yi,
Wadda ta gabata. Kwamiti ya na monitoring.
An ba da update ɗin kowace ma'aikata za ta karɓi wato ainihin nata, kuma za a hidda wannan list ɗin a sa ga notice board.
Duk mai matsala ya
Duk wani ma'in wanda yana ke da matsala ta rashin cika update ɗin zai gani, kuma idan ya cika, wannan ma'aikata za ta sake turawa kuma za a gyara. So an san magana ka shine wannan biometric ɗin wanda za a yi da kuma wannan update ɗin da aka sake mayan ma su ma'aikatu, ministries, departments da agencies na Zamfara, Shine kowa ya ga menene yake In ma So kuma wannan kwamiti din ya duba ya gani da cewa lalle yadda ake wannan maganan, mutanen da ma ake cewa an cire din suna nan ciki wannan.
Na gwamnati, na. In ma matsala ce, mai matsala ka.
So saboda haka za su duba, idan update din ne at matsalarka, Sai ka gyara.
sai ka gyara.
So saboda haka ba ka gani sai ka rubuta.
In ritaya ce ka gani ka rubuta ritaya.
Kaga sai a yi normal process ɗin. Kuma normal process din shine za ka rubuta cewa ai lokacin aikin ka yi. Kuma abin da a matsala ma din shine ai doka abin da tanada, akwai abin da ake cewa notice.
Wato a a baka shaidar cewa lokaci kaza.
Kai da zaka aje aiki. Ko to zaka ba da notice ɗin, to saura wata 6 fa aiki na ƙare inda ake aikin. Wata 6 ma inda ka ba da notice ɗin, to ba za ka zauna a office ba. Kamar yanzu a Federal Civil Service, in 6 months ɗin nan da ya rage, to za a ɗauke ka a tai da kai a dinga koya ma sana'o'i da skills, domin za ka bar abin da ka iya.
wasu sana'o'i
Wayo Allah, za ka yi noma ne ko noman kihi, kai ko ma abin in ma hawan itace ma za ka iya, ga abin da za ka yi dai, ka ce ga abin da kai, sai a kai ka kai training. So kafin 6 months ɗin nan duk abin da za ka yi, ka yi graduate, ka iya. So muna fatan wannan abin kuma a nan Zamfara ɗin a dinga bin waɗannan ƙa'ido cewa 6 months ɗin kafin ka yi ritaya.
Da duk wanga matsala ba za a shige ta.
da wannan Matsala ɗin ba za a shige.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da muke da shugabannin ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara akan rikita-rikitar albashi da aka fuskanta ƙarshen wannan watan na Agusta a jihar Zamfara.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan tattaunawa, ko muna zango na ƙarshe na wannan fira da muke da shugabannin ƙungiyar kwadago ta jihar Zamfara. Kuma kamar yadda muka faɗa mu tashi wannan shirin, muna tattaunawa ne akan matsalar rikita-rikitar albashi wanda wasu daga cikin ma'aikatan jihar Zamfara suka fuskanta ƙarshen watan Agustan wannan shekara. Comrade, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ya yi wata magana a gidan rediyon jihar Zamfara wadda ta ba kowa ta ɗaure ma kowa kai, cewa a jihar Zamfara ba abun mamaki ba ne akwai sunayen waɗanda matacci ne Allah ya musu wafati, amma sunayensu har yanzu akwai a saman payroll ana biyan su albashi. Har ya ba da misali da ƙanin shi cewa ya san tun shekara ta 2013 ya rasu, amma har yanzu sunan shi yana saman jadawalin biyan albashi. Ya ce an ci fom ɗin shi ma na wanga data update ɗin da suka yi da hoton shi an dawo da shi. Yana so ya nuna dalilan da yasa Dole ma'aikatar su ta yi tsaye, dole sai an bincika domin a hidda ire-iren waɗannan gurɓataccen tsarin a cikin tsarin albashi a jihar Zamfara. Kana ganin zai yiwu a ce akwai sunayen waɗanda ba su da rayuwa kuma a cikin payroll na jihar Zamfara?
To, Dokta, ba abu na farko dai, ba mun zo nan ne ba don mu yi joining issue da kowa ba, ko kuma mu ba da wani rejoinder misali game da abin da wani ya ce. Amma dai tun da dai ma'aikatar kuɗi ce ta zo misali ta ce ta gano wannan, kuma ga zamani irin wannan kila babu abin da ba za a iya samu ba. Amma dai wannan in har misali an samu, in har an samu misali, tunda har misali su ma'aikatar kuɗi sun ba da misali ba mamaki misali kila an samu wani dalili da yasa an ka samu wannan.
da wani wanda sun ka
Amma dai tsakani da Allah, ko da an samu wannan matsalan, ni na tabbatar da is a very very rare case misali.
Yana da wahalar samu.
A ce yanzu duk wannan digitalization da an ka samu na banking system misali, da BVN ɗin nan da update ɗin da ake da duk wani abu da ake, a ce tun shekara 7 da sun ka wuce mutum ya mutu misali, to wane ne yake tahowa duk yana updating da karɓar misali kuɗi ne misali da kati in ya ƙare da sauransu?
Da wanga printing ma da an kai.
Kuma duk Verifications ɗin da an kai tsawon wannan lokacin zuwa yau misali, to waƙa ta ya presenting kai ne madadin wannan mamaci, tunda dai ba mamaci ka tasowa ya zo ya yi appearing ga verification ba. To in ma misali akwai waɗanga matsalolin misali an same su, dalili biyu ne misali. Na ɗaya, kamar yadda Comrade Mansur ya bayani kafin yanzu, an shayin verification exercises sai a ajiye rahoto. Ko bayan zuwan Abdulaziz Yari da ya zo matsayi ne na gabna, na san an yi strong committees guda biyu. Kowa ya san wanda ake ce Zabarmas committee, wanda ya yi maganan issue na rationalization da sauransu, wanda committee report nan yana nan ba ya amfani da shi ba, ko ma an yi amfani da shi, only a fraction na wannan report an ka ɗauka an kai amfani da shi. Akwai kwamitin da an kai na Perm Sec Musa an ka, wanda Perm Sec ne Ministry of Finance, wanda Bashir Maradun, Comrade Bashir Maradun ya yi a secretary na committee. Duk Labour da kowa suna ciki. An ka samu rahoto mai kyau wanda ya kamata an yi amfani da shi, ba a yi amfani da shi ba, tunda ai kowa sai da ya appearing before wannan committee din misali.
Na gan shi kundi da
So inda kila an ɗauko wannan rahoto an kai amfani da shi, da ba zai yiwu ba a ce wannan tsawon lokaci da muke misali a ce an samu wani mamaci misali ya shigo cikin payroll.
Ai yanzu magana verification.
Abu na biyu, doctor, shine matsalar decentralization na albashi da aka magana. Tunda ko yau matsayinka na yanzu ka tafi ma'aikatu, permanent secretary bai san ma'aikata ne ba.
A Zamfara.
Akwai director admin wanda in ka ce ya rance da Allah ya san kowane ma'aikaci ne, ba zai iya rance ma ba misali. Saboda ma'aikaci ba dole sai ya zo ya ga perm sec ko ya zo ya ga director admin ba, tunda dai yana da tabbacin an yi centralizing albashi, in dai wata ya zai ji alert ne misali.
Daga
Shi yasa issue na reward and punishment masu issue na productivity, kai matsayinka na darakta misali ma'aikata, ba dole ba ne ma'aikacin da a ƙarƙashin kai ma biyayya ko ma da'a, don ya san baka da dama ka tsayar da albashi ne ko ka ce a tsayar da albashi ne misali.
Daga sama.
Ko ya taho aiki ko bai taho ba, ya samu wurin da ya ɓoye, ya san cewa tunda ma'aikatar kuɗi ai bai yiwuwa ta san kowane ma'aikaci da a jihar Zamfara.
Bai yiwuwa.
Amma inda misali an ba da dama ga ma'aikatu, an yi decentralizing albashin ga misali, ya za a yi a ce an samu wani matacce cikin payroll misali? Ya za a yi ma'aikaci bai zuwa aiki tunda ya san ma'aikata ta tana da dama a kai ne? Kafin mu taho Zamfara, kowa ya san yadda muka aiki Sokoto da sauran wasu jihohi misali. Kowa ya san discipline ɗin da akwai, tarbiyya da biyayya da akwai cikin civil service. To baka bani ko anini, baka iya hana man albashi, ba sai abin da mutum ya ga dama ba. Especially yanzu da yaran na zamani misali da yawa misali, muna buƙatar training, muna buƙatar misali tutelage ɗaya da za mu gudanar da al'amuran rayuwarmu.
Kamar kana magana.
Yanzu kai Dr. Anas, kamar abin da shi Comrade Bashir yake faɗa. Ban cika son in dinga yin maganganu ba, amma dai idan gaba ta kawo ta kaɗan ce wani abu wanda zai ƙara
Ya kamata ka ce bayyanar da al'amari.
bayyana da abubuwa, kuma ya sa shugabanni su yi aiki ainihin da abin da ya kamata su yi domin a samu abin da a'ala ga wajen tafiyar da gwamnati. Ina iya tunawa lokacin shi ya former governor Labour, mu muka tsaye muka ce Abinda a daidai gwamnati ta duba aikin gwamnati ta inganta shi. Baya da za a yi ka inganta aikin gwamnati, a samu discipline a ciki, a samu productivity, sai waɗannan ayyuka an yi separating ɗinsu, an raba su.
An raba, an ba kowa aikin shi.
An ba kowa aikinsa. Commissioner of Finance yana in charge of treasury, head of service yana in charge of personnel. A last dispensation mun je a State Executive Council muka yi defending ɗin wannan decentralization, kuma State Executive Council ta yi passing ne a matsayin Executive Council conclusion na cewa Ministry of Finance ta yi decentralizing ɗin salary a dawo. To kai baka tambaya me yasa har yanzu ba a yi wannan?
To ranka ya daɗe, me yasa? Ka san ilimi na da A kai,
To ai kai yanzu wannan yanzu abin da nake abin ganga, kai a matsayinka na ƙwararren ɗan jarida,
Na.
abu an yi, an yi, an yi, an ce ga abin nan yadda yake, ga yadda yake, kuma an tabbatar an ce haka nan yake, kuma an yarda da abin a yi shi, kuma abin ya kasa yiwuwa.
Kuma wa kai ko da ba su walwala abun ba.
Kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida, za mu sake dawo ma tambaya, kana ganin menene?
Eh to, ka san ni yanzu nake jin wannan, banda masaniyar cewa
To shine nake gaya ma, matsala ɗaya ce, shine dole wannan abin sai an bambanta shi. Nan ne za ka samu issue na control, nan ne za ka samu issue na discipline, nan ne za ka samu issue na accountability.
Da ma tantance Productivity.
Ka gane? Accountability ma.
Na.
Yanzu idan ka ce ka yi decentralizing ɗin salary ya dawo, which means permanent secretaries ɗin da a cikin ministries, departments da agencies na gwamnati, kowane permanent secretary shi zai cewa ga ma'aikacin shi, sai a ce mishi ga albashin. Idan akwai ƙari na wani ma'aikaci,
Kaga shi zai faɗi.
Ba ma shi zai ba, idan ma an samu ƙari a wannan ma'aikata, wa za ka karɓa as responsible?
Na. Perm sec ko director
To idan an yi Ministry of Finance ne aka ce ga wannan abin ya faru, sai a ce director salary ne, a'a, sai a ce a'a, kwamfuta ne, sai babu wanda za ka kama ka ce tentatively cewa wannan mutum shine ya yi wannan aiki aika aika. Amma idan ka yi decentralizing din salary ɗinka, kamar sheshin ma'aikata, an san head of agency ɗin as permanent secretary, an san DPM ɗin wurin. Idan aka ƙara personnel ɗaya a wannan ma'aikata, su za a hold responsible. So wannan shine advantage na gwamna ya gano wannan.
Amma kamar gwamnan na ya taɓa ba da umarni a decentralizing cewa kowace ma'aikata Ni na san na taɓa jin hirar shi.
Kusan gwamnati ta uku kenan.
Shi ma wannan gwamnan Na taɓa jin hirar shi cewa kowace ma'aikata
Ta uku kenan.
To ina tabbatar ma, bari in faɗa ma ni dai ga experience ina abin da ke gani.
ta biya
Ko a so ko kar a so, wannan magana haka take. Sai gwamna ya kai kafa sa ga kafa sa a ƙasa wannan abu zai yi, domin su ma'aikatan kuɗi ba za su yarda da haka ba. Abin da yasa ba za su yarda da haka ba, aika aika ɗin da ake yi wannan wurin, babu da za a yi a ce ga wani wanda a responsible. To kaga wannan aika aika, tunda ba za a gane ko wane ne ba, yanzu in ka zo aka ce an ƙara wani abu a wannan, sai a ce a'a, ai director kwamfuta ne, a'a, ai ba shi ne ba, Yan salary ne sun kasa shi, a'a, can wurin inda an kayo aka sawo su ba su sani ba.
Yan salary ne.
So kaga wannan aika aika shine vicious cycle ne. Akwai wani cycle wanda ke nan wannan abu zai faru kuma ba tare da ai ba. Amma dalili ɗaya shine shi gwamna in yana so wannan abu ya yi, to sai dafa decentralizing ɗin nan ya ce a yi shi ko an yi. Lokacin mai daraja gwamna wannan lokaci ba abin da ba a yi ba. An yi Executive Council conclusion. Wannan Executive Council conclusion, ina gama abu ne wanda majalisa ta zartarwa ta samu hannu, ta ce ta yi stamping, ta ce a yi, kuma har ya ƙare ba a yi ba, har ya ƙare gwamnatinsa ba a yi ba. Kuma yanzu ga yanan abin yana sake maimaita kansa tarihi. Saboda haka ko a yi kuma kar a yi, mu dai mun faɗa ga abin da ya dace a yi. In Allah ya sa za a yi, to za a samu maslaha.
Domin a samu sassauci. Na'am. To kuma da zan dawo gare ka, wai ina aka kwana magana minimum wage?
To,
In ka saurari kalaman gwamna koyaushe yana nuna rashin ƙarfin gwamnati.
Musamman la'akari da karancin kuɗaɗe, ko yaushe gwamna na koka ba kuɗi. Shin magana ta mutu ne ko akwai ta?
To, Dr. Anas, ina tabbatar ma da masu saurare da kallon mu cewa maganan 30,000 minimum wage, kamar da yadda aka sani, an sa kwamiti. Kwamitin nan duka muna ciki. His Excellency Bashir Yuguda shine chairman na kwamiti din da sauran permanent secretaries, justice ne, establishment ne, finance ne, salary and pension matters ne, duka suna ciki as members na kwamitin nan. Kuma alhamdulillahi mun zauna mun ayyuka sosai. Duk abinda mutane ke faɗa da abinda mutane ka rubutawa mun ji, mun gani kuma. Amma dai har yanzu dai muna nan focused, kuma kusan za mu ce an kai ƙarshe. Mun ziyarci jihohi misali, because at a committee level mun ka ce to a je a gaya da wasu jihohi suka yi misali. Da mun ka zagaya, mun ka raba kanmu kusan duk jihohin da suke northwestern part of the country, mun zagaya mun ka raba kanmu, ma'aikata nawa gare su. Shi yasa nika ta kalubalanta da yawa, sai ka ji ai Zamfara yar karamar jiha ta kowace jiha ma'aikata. To a je a duba wannan report a gani misali, ma'aikata nawa a gare su, at the state level nawa a gare su, local government nawa a gare su, primary school teachers nawa a gare su, mass education nawa a gare su. Sa'an nan nawa ake biya albashi misali, wage bill, total wage bill na jiha misali, ita matsayin jiha misali nawa taka biya albashi. Sannan misali mataki na ɗaya nawa albashi ne, mataki na 10, mataki na 15, mataki na kaza nawa albashinsu. Duka wannan assessment mun ka yi, da kuma ma internal generated revenue da suka samu misali, nawa ne suke samu as revenue, waɗanne hanyoyi ne suke bi misali suna samun revenue, so that ya zan report ɗin da za mu bayarwa ba wai za a yi amfani da shi don ɗai biyan sabon tsarin albashi ba. In jiha tana so ya zama wani reference point nata, inda misali in tana son ta duba, misali tana son ta samu improvement ga IGR nata da sauransu da wasu abubuwa nata, duk akwai recommendations da muka bayarwa. To alhamdulillahi, lokacin da muka samu mai girma gwamna, a cikin bayanan da mun kai mun ce mun kai kashi 90 misali.
Cikin 100.
To ina tabbatar muku da cewa rahotonmu mun kai kashi 100% mun ƙara rahotonmu.
Kuma an miƙa mashi.
Kuma mu ba mu ɗauka cewa gwamna yana magana ne don ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ƙara ma al'umma ƙwarin gwiwa na a tashi tsaye a gaida za a ƙara generator revenue Zamfara. Ai misali bisa ga bayanan da gwamna ya yi ta yi, ya faɗi cewa kwamiti ya kajira. So mu ma misali wani ya yi perceiving nashi differently, misali mu abin da muka ɗauka, gwamna har yanzu yana da yaƙini cewa zai tabbatar da shi, kuma yana da ƙudurin zai In Allah ya yarda wannan sati da za mu shiga gobe, bisa ga abin da mun kai agreeing at the committee level, ba ni son in preempting.
So yaushe za ku ba da report? Na gane.
Amma dai insha Allahu kowane lokaci daga gobe Ba mamaki mai girma gwamna ya kira mu, kuma as a committee insha Allah za mu je mu gabatar da rahoto gare shi.
kuna iya miƙa.
Ban son in ce yau ya bamu ko gobe ya bamu, tunda ba ni a chairman na committee.
Na fahimta.
Amma dai shi batun aiki da an ka bamu 100% mun kare, kuma insha Allah muna da tabbacin cewa in an ka kai ma gwamna, ba tare da wani bata lokaci ba za a aiwatar da wannan rahoto.
Zan so in ɗan yi ƙari bisa ga shi abin But maganar minimum wage.
Maganar minimum wage ɗin.
Wannan ƙari yana tare da alaƙa da kira.
Ok. Ga gwamnati ko ga ma'aikata?
A ga mutane generally. Akwai waɗanda suke zuwa cikin kafafen sadarwa suna magana cewa shi gwamna ba zai yi ba, ko gashi gashi gashi.
Mutane, Na yanar gizo suna
To ni ba na son in yadda da wannan kalami domin
Tunda ba su ka yi ba.
Gwamna ɗin nan da ya samu aikin nan na kwamiti ɗin nan, har wannan satin da ya gabata muna cikin aiki, mun kira manyan jagorori na ma'aikatan ne har da na kuɗi na ciki domin mu gano hanyoyi a kuma zaƙulo hanyoyi da za a biya minimum wage. So ni mutumin da zai ce gwamna ba zai biya ba ko yayi, ni abin da nake hange ya yi riga malam masallaci. Amma mu muna da tabbaci na cewa gwamna zaman da muka yi da shi kuma muka yi abin da ya sha faɗa mana, Ba mu samun kariyar gaba da cewa ba zai biya ba. Sannan kuma aikin da muka yi na kusan shekara ɗaya
akan harkar minimum wage.
Kan harkar minimum wage, tunda ya yi wata 6 yanzu ana yi. An yi aiki tuƙuru na ganin kamar yadda shi kamar ya gama, mun je jihohi, an ɓata resources, an ɓata
An dai kashe resources.
An ɓata resources, a to a resources ai Ai an ɓata su.
Eh, an kashe.
An kashe.
Tunda babu su.
Eh, haka ne.
To kuma an zo an yi zama a nan, an yi zama a jihohi kuma game da wannan. Kuma aikin nan yanzu kamar yadda yake gama, muna fatar a wani sati da zai zo kundin nan an haɗa shi, za a miƙa shi. Saboda haka abin da muke nema kawai addu'a.
Alhamdulillah. So yalla bai, wai ina me kake gani ya kamata a yi domin a farfaɗo da martaba aiki a jihar Zamfara? La'akari da cewa ba wai matsala ce wadda ta haddasa yanzu ba, ba gwamnatin da ta wuce ta haddasa ta ba, tsari ne wanda an daɗe abubuwan suna ta taɓarɓarewa kuma an kasa ɗaukar mataki. Kuma dai ban tunanin a ce gwamna zai zauna ya yi ma shugaban ma'aikata, ya ma permanent sakatare aikin shi. Su wai meye matsala kuma ta yaya za a farfaɗowa da martaba aiki a Zamfara?
To, kamar yadda muka hito maganganun nan, maimai ne kawai za mu.
Ni na magana yanzu aikin general, ba abin da ya shafi ma'aikaci.
Shi ne nake gaya ma, maimai za mu sake.
Komai ya aje shi hurumi.
Ka gane, duk komi a aje shi a huruminsa, aiki zai dawo. Idan aka ce za a yi aiki, shugaban ma'aikata yana yin aikin shugaban ma'aikata, ma'aikaci na gona, kwamishina na agric yana nashi, kwamishina na kasuwanci, harkar da suka jibinci kasuwanci yana yi, kwamishina na kuɗi shi ma yana yin nashi. Shi kenan za ka ga. Amma idan aka bari aikin wani wani na yi, ko wani ya shiga cikin aikin wani, to nan ne aikin yake samun matsala. Amma ina da tabbaci na wannan decentralization, idan aka yi implementing ɗin shi, zai dawo da martaba aikin gwamnati, domin nan ne discipline. Ba ka bani albashi, kai ne permanent secretary ɗina, ina Kaduna, ina zaune a cikin hotel na baje, sai in ji waya ta kawai ɗin.
Sai alert.
Sai alert. To ina ruwana da permanent secretary?
Ko director da
Ko wani director, ba ruwana da shi.
I think in addition, Comrade Mansur, Muna magana abubuwa da ka dawowa da martaba ta aiki.
Na'am.
Issue na aje kowa da komi ga hurumi na misali. Ya zam kada siyasa ta yi yawa misali.
Ga tsarin.
Wajen ɗaukar aiki ne, wajen raba mukamai ne misali.
Wajen tura ma'aikata.
Ya zan ana dubin cancanta. Kar a ce misali wanga dan uwana ne, bari in postin nashi kaza, ko wanga nawa ne misali, dan garinmu ne ko misali. A'a, ya zan wa ka iya kaza. In an ka biyo wannan misali, ba wai dole sai na san wani ba. A'a, kwarewa ta ga aiki na da qualifications ɗin da a gare ni misali sun bani dama misali in kai kowane irin level da naka iya kai. Don an kai encouraging wannan, ya zan akwai reward and punishment. Wanda ya yi abun ƙwarai, a ce alhamdulahi wane ya yi abun ƙwarai. In ma wani abu ne za a bayarwa na kyauta ko na wani daga girma ko na wani abu, ya zan misali a yi basing nashi based on merit. Misali, wane ya yi wani abun a zo a gani, kila likita ne ya yi operation ya hidda misali wani kaza misali, ko kuma misali can ƙauye yake, wani ƙauye ƙungurmin daji yake as community health officer inda kowa bai zuwa, shi ya je ya zauna misali shekara ta kaza yana aiki misali, yana taimaka mutanen ƙauye. In za a yin wani abu, sai a kira ire-iren wannan. Malamin makaranta ne, in ka duba misali kyaututtukan da muka bayarwa ko shirin ranar ma'aikata ta duniya kamar yadda muke celebrating, yana ɗaya, akwai principals da muka kirawo, akwai daraktoci da muka tsakulowa. Lokacin waccan gwamnati an ka raba kujerun haji, akwai wanda mun ka yi tsaye shara yake yi, mun ka ce wallahi shi za a ba, saboda ga ma'aikata ta kafin kowa ya zo shi ka rigan kowa, sannan kowa sai ya tashi ya bar shi, kuma in ya zo ba zauna ya kai ba, tsaya ya kai yana yin aiki ne. To in za a duba ire-iren waɗanga abubuwa, wani in ya ga abin da an kai ma wani, shi zai sa shi kuma ya tsaya tsara nashi aikin. Wanda kuma bai zuwa aiki, ko kuma gaba ɗai misali yana zuwa yana yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba wurin aiki misali, shi ma a mai hukunci gwargwado abin da doka ta tanada misali. Wannan zai sa wani ya ji tsoro, shi kuma ya zo ya aikatar da wani abu.
To daga ƙarshe, kusan tambaya ta kusa ga ta ƙarshe, akwai zargin akwai ma'aikatan da aka fara cirewa kuɗaɗen shinkafar nan da gwamna ya ba da sassauci, wato subsidy, kuma har ya zuwa yanzu ba su kai ga karɓar shinkafar ba. Matsayin ku na ƙungiya, me kuke na ganin cewa an hana cire wanda bai ci bashi ba kuɗin shi, kuma wanda ma aka cire mu ba bisa abin nan ba a dawo mashi da kuɗin shi?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani, I think it's a very good question. Mun samu rahoto daga shugabannin kungiyoyinmu cewa an samu ɗaiɗaiku na waɗannan matsaloli. Wasu ba su ci shinkafa ba, an cire musu kuɗaɗe. Kuma mun sa a small committee, duk da yake shinkafan nan Directorate of Labor Matters suka raba ta ƙarƙashin jagorancin shi Comrade Bello Galadima Maguru, special advisor. Kuma lokacin da ana aikin nan dai gwargwado, duk wanda yake jihar Zamfara ya ga irin namijin ƙoƙarin da sun kai. Amma ka san kana iyakan naka ƙoƙari, wasu kuma suna nan suna abin nan, ko kuma ba mamaki waɗansu waɗanda an ka cire ma human error ne kila wajen deductions din misali an ka samu wannan. Amma dai shi agency din suna nan, Directorate na Labor Matters suna nan suna ƙoƙarin su gano waɗannan matsaloli. Kuma as labor muna aiki tare da su don mu gani su wane ne, misali mutum nawa ne, daga wace ma'aikata ne misali sun ka samu wannan matsala. Kuma muna ba al'umma tabbaci cewa insha Allahu mun da mu da Directorate of Labor Matters za mu tabbatar da cewa duk wanda bai ci wannan shinkafa ba an mai da kudadensa. Wa'anda kuma kila misali in har wani ne ko kuma wasu ne misali sun ka sa sunayen wasu, yanzan su ba su karɓa ba, sun ka karɓa sun ka sa sunayensu, za mu yi ƙoƙari mu gano su wane ne suke da wannan hannu a cikin wani al'amari, kuma abin duk da ya kamata a yi musu insha Allah za a yi musu.
To kusan daga ƙarshe, ina muka kwana, ko kuma ya za ka rating gwamnatin nan game da biyan kuɗaɗen waɗanda suka yi ajiye aiki? Na san kamin waccan gwamnati ta zo akwai koke sama ga biliyan 2 backlog da ake bi na waɗanda ya kamata a biya ma'aikata da suka ajiye aiki. Wannan gwamnan da ya zo, na san ya sha faɗa cewa duk wata akwai abubuwan da yake wasu kaso na kuɗi da yake ba da domin a rage. Ya zuwa yanzu a ƙungiyance, ya za ku iya rating wannan gwamnati ta ɓangaren biyan haƙƙoƙan ma'aikatan da suka ajiye aiki?
A gaskiya ka san an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wannan gwamnati ta zo a May 2019.
29 May shekara ta 2019.
19, 2019, watan May ko?
Watan biyar.
Biyar. To lokacin da ta zo wannan wata ɗin, kaga ba a samu biya ba, amma wani wata, that is Yuni har yanzu da ake magana.
Watan Yuni. Watan Agustan ga da ya wuce.
Agusta ɗin nan.
2020.
Wata ɗaya ne kawai bai biya ba. Every month waɗannan 100 million ɗin da ake biya gratuity ana biya. Sannan pension, kamar yadda ka sani, a kowane wata suna biya, ba watan da aka tsallake. Wannan shine tantagari da gaskiya. Amma abin da nake so in faɗa wannan kafa shine, a wannan gwamnatin gaskiya dole mu girgiza mata na cewa Ta wannan hauji na biyan pension, na biyan gratuity, ta yi rawar gani.
Ta wannan haujin.
Amma abu ɗaya ne shine muna fatar gwamna ya ƙara dubawa, domin gaskiya backlog ɗin ya yi yawa.
Wai nawa ya gada misali ku?
A gaskiya abin da ya gada ya haura kusan wajen 6 billion.
6 billion.
Both state and Zai kai 6 point something billion lokacin.
Na fahimta na.
Amma kaga idan waɗannan 100 100 ɗin ake biya, kaga cikin shekara kaga 1 billion an yi clear, in dai har ya biya gosh har ya biya.
Kaga ko yanzu akwai tahiya.
Akwai tahiya.
Tunda wasu na ajiye aiki ma ko yana sama.
Sannan kuma yanzu maganan da ake yi, ni ina aiki a pension kuma na ina gani gaskiya yadda mutane suke hita, to akwai ban tsoro ga inda aka nufa.
Wasu na ajiye.
To muna kawai fatar tunda yana da wannan kuzari wajen biya, Ya ƙara kason, ko a duba ma yiwuwar gwamnati ta samu wasu kuɗaɗe wanda za a ɗan yi clearing ko da rabi haka.
Ila dan ƙara kaso. Za a gama da wannan matsala. Na.
Ko kuma a samu a ci ko 80%.
Ko 100%.
Ko 100%.
Ana iya gama yanzu.
So kaga idan aka yi haka nan, ya zai tafi a matsayin gwamnan da shi ko wani gwamna kulawa Da waɗanda suka aji aiki.
kulawa da waɗanda suka ajiye aiki.
Kuma ko yanzu gaskiya ni ina girgiza masa kuma ina ganin ya yi rawar gani.
Ya yi
Amma dai ina fatar kamar yadda ya nuna cewa shi ma'aikaci ne kuma yana da wannan concern, to ya duba yiwuwar yin haka nan, to insha Allahu zai samu taimakon Ubangiji.
To alhamdulillah. Comrade, daga ƙarshe kana da wani kira ga ma'aikata, musamman waɗanda wannan matsalar ta rutsa da su, a matsayinka na shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara?
Ok. Kiran da nake da shi a ga ma'aikata waɗanda sun ka samu kansu cikin wannan yanayi, na san babu daɗi tsakani da Allah. Kafin wata ya ƙare, dukan mu nan muna jiran mu ji alert ɗin nan, saboda kowa ya san yanayin da ake ciki. Al'umma suna cikin matsala. Abincin da za a ci yau wani matsala ne. Da yawa al'umma, Allah ɗai ya san shi da ya yi su, kuma shi da ya alƙawalin providing for us, shi ɗai ya san yadda mutane suke surviving. Ga matsaloli na wannan flooding, da yawa gidajen mutane sun da yawa sun same ni, na san sun same ka, sun sami ire-irenmu. Ila gini ya faɗi, katanga ta faɗi nan, ko ɗaki ya rusga da sauransu. Babu daɗi kuma a ce yau wata ya ƙare, kana tunanin ƙila ɗan abin da za ka samu ka biya bashi, ka ƙara an so wani.
Kuma an ce shi
Tunda da yawa albashin an so biyan bashi aka yi da shi, saboda sai ka samu an so wani. To yanzu ba a baka albashin ba, balle ka biya a baka wani.
Kuma ga wayan ga matsaloli.
Ga waɗannan matsaloli, kuma Allah ɗaya san yadda mutane suke rayuwa cikin wannan yanayi. Ina ƙara ba su haƙuri, ina jajanta musu, kuma tsakani da Allah mu mun yi condemning wannan decision na yin haka wannan lokaci ba tare da ƙila an yi wasu tanade-tanade ba. Duk wanda yake da haƙƙi na ya koma ga payroll nashi, wanda yake genuine ma'aikaci ne, kamar yadda an ka ba mu assurance by everybody, because ko ma'aikatar kuɗi ba ta ce za ta kore su ba. Wanda kila saboda baka cika kaza ba ne, to duk wanda dai ma'aikaci ne na hakika, an samu matsala kila ta rashin cika fam ɗin nan, tunda an ce a cika din, to a cika a mayar. Insha Allah mu za mu bi mu tabbatar da cewa wanda duk yake da haƙƙi an biya shi haƙƙi ne. Waɗanda suke da retirement su ma insha Allah, tunda ai ba a ce ba ma'aikata ba ne, ba a ce korar su an kai ba. Wanda duk ya cancanta ya aje aiki, shi kuma head of service ya rubuta ma duk ma'aikatu, because Ministry of Finance ta tura list ɗin gama shi official head of service, kuma head of service ya ba da dama an rubuta ga ma'aikatu da Allah wanda duk bai sani ba to ya je ma'aikata ta ya bincika. Wanda adda ga matsala ta rashin samun albashi, in ya kamata ya aje aiki bisa ga takardu ne, misali na haihuwa ko na aiki, da Allah sai ya rubuta saboda a fara process na retirement nashi. Ita Civil Service Commission ya zan ta bashi notification ne na retirement, a yi processing shi pension ne da auditor general da sauransu, ya zan an kai ƙarshe. Ai ita ritaya ba mutuwa ba ce.
Ba mutuwa ba ce.
Wanda duk adda wannan, don Allah sai ya je ma'aikata ta yi list na nan, head of service ya tura ma'aikatu, sai mu je mu bincika. Masu contract appointment su ma muna nan muna biya. Wanda duk ya kamata a dawo da shi, a dawo da shi. Wanda kuma misali ba a da buƙatar aiki ne, a bashi haƙƙi ne. Kuma duk process ɗin da ya kamata, misali za a yi terminating appointment ne, a bashi notice, misali a bashi takarda an gode mai, because ko da ba a buƙatar aikin ka, kayi aikin ka na tsawon lokaci, kamata a ce a gode ma, sannan a ce to yanzu tunda an samu yan jiha ko kuma yara matasa tun taso, to sai ka ba da dama sai a ɗauke su. Babu, we are not against that ai. Amma dai insha Allah muna nan muna biya matsayin mu na ƙungiyar kwadago. Duk abin da wani zai ce ko abin da wani zai rubuta bai dame mu ba, amma abin da muka dubi amanar da aga kanmu, ita muke dubi ya za a yi mu sauke. Abin da muke buƙata ga mutane su yi addu'a, ba gare mu ɗaya ba, ga jihar ga, saboda in ya zan ba abin da ake sai tsine ma shugabanni, to wahalar za ta dawo ga kanmu mu da muke mabiya ɗin. So mu yi ma shugabannin mu addu'a, tun daga shi gwamna har duka kowa da kowa, mu yi addu'a cewa wannan yanayi da muka samu kanmu Allah shi yayi mana. Amma dai mu matsayin mu na ƙungiya, insha Allah mun san abin da aka kanmu na haƙoƙan mutanen da muka wakilta, kuma ba mu yi relenting ba. Gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko mu yi, muna nan muna yi, kuma insha Allah duk waɗanga matsaloli da aka gani, insha Allah za a yi resolving nasu.
Alhaji Mustapha, akwai kira ga al'umma ko mun tsaya nan?
To, Dakta, abin da zan ce shine wannan kira da kuka yi mana a wannan wuri domin ku saurare mu kuma ku ji abin da ke faruwa. Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa na ganin wannan aiki Domin ba aiki ne mai sauƙi ba a samu matashi wanda ke irin wannan aiki. Muna maka addu'a.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya baka ƙarfin gwiwa na ganin wannan wuri ya ƙara bunƙasa.
Amin don girman
Sannan kuma muna kira ga al'umma su ma su yi maka addu'a. Na biyu, muna kira ga al'umma kamar yadda shi Comrade Bashir ya ce a yi mashi gwamna addu'a. Domin gaskiya duk yadda muke ganin shugabanci ya wuce wannan.
Ƙwarai ko.
A masa addu'a Allah ya sa waton ya samu ƙarfin gwiwa na yin abin da a daidai, kuma Allah ya ba shi iko ya yi amfani da ƙafa kamar ta ƙarfe ya kimbiɗe duk wani abu wanda zai kawo muna tashin hankali da masifa a cikin wannan jiha.
Na yin abin da
Allah ya ba shi iko na ganin duk wanda ya tsaye inda bai kamata ya tsaya ba ya ce ya bar wurin. Allah ya ba shi iko ya zanda cewa waɗannan canje-canjen da ya kamata Zamfara, domin tubalin da aka gina Zamfara yana da matsala.
Akwai matsala.
Ya zan waɗannan matsalolin da muke gani, Allah ba shi iko ya zan da cewa ya ciwo kansu. A shi ne muke kuma su ma'aikata muna musu addu'a na cewa don Allah su ƙara haƙuri. Wallahi ko mun so ko mun ƙi, wannan jiha Zamfara ma'aikaci yana da ban tausayi.
Akwai tausayi gaskiya.
Domin duk jihohin nan 36, ni memba ne na National Public Service Negotiating Council. Ita ce cibiyar da ake tattaunawa ta ma'aikata ta duk Najeriya. Kuma statistics ɗin da muka ɗauka, duk Najeriya jiha 36 kaf, ma'aikacin Zamfara shi ne kawai adda ƙaramin albashi. Ya fi kowa rashin albashi duk Najeriya. Saboda haka dole mu yi addu'a. Muna neman gwamna ko muna kiransa wannan ƙudurin da yake da na ƙarin albashi, don Allah kar ya saurari wasu mutane, ko ba daɗi ya yi, tarihi na jiransa kuma zai rubuta shi a ciki insha Allah.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattauna da muka share tsawon awa ɗaya tare da waɗannan shugabanni namu, tare da fatar tattaunawar da muka yi mun ilmantu, kuma wasu abubuwan da suka shige mana duhu mun fahimce su, domin fatanmu idan matsala ta zo a samu hanyar da za a bi a walwale ta cikin sauƙi domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. A madadin bakin nawa, Kwamar, ina godiya.
Thank you.
Alhaji Bashar, ina godiya da ka samu dama ka halarci A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan talabijin ɗinku, ana sani an kake muku fatan alheri da fatan mu haɗu a wani shirin.
Muke da godiya ai.
Ma'asala.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiriya ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.